Amma babban hafsan hafsoshi ya shiga talabijin yana cewa, "Kai, ku fa kare kanku," yana gaya mana cewa su ma fa sun gaza ko sun gaji. Saboda haka a bar irin wannan maganganu, a shiga a yi a koma daga wannan ɓaɓatun da ake Abuja, a koma cikin jama'a, a nemi sarakuna da malamai. Gwamnonin nan masu surutun banza suna ta ce mana su yaƙi za a yi, su menene, a kira su a ce da Allah ku yi mutane shiru.
Ce mutane su ɗauki makami ba. Ɗaukan makami sai wanda hukuma ta lamunce ma. Maganan tsari na aikin soja daban ne, ba kuma shi muke maganan cewa a koya ma 'yan ƙasa ba.
Har ila yau dai al'umma na ci gaba da cece kuce biyo bayan jawaban da shugaban hafsan sojojin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya yi na cewa lokaci yayi da 'yan ƙasa ya kamata su kori dabarun kare kansu. Lamarin da al'ummar Najeriya ke masa fassara kala daban-daban. Mai magana da yawun rundunar sojojin Najeriya, Brigadier Janar Tukur Gusau, ya fito tare da yin ƙarin bayani filla-filla.
Janar, menene kamar babban hafsan tsaron Najeriya ya ce ne?
To, na gode ƙwarai da wannan dama da kuka bamu. Bari in ɗan yi matashiya kaɗan. Wannan cece-kuce ɗin da ake yi ya biyo ne a sakamakon wata tattaunawa da yi da wani gidan talabijin da ke Abuja kwana 2 da suka wuce, ranar Alhamis. A lokacin da ana mashi tambayoyi shine ya ba da shawara cewa ya kamata 'yan Najeriya su koyi dubaru waɗanda ba na ɗaukan makamai ba da za su iya kare kansu. Ya ba da misalai kamar misali kokowa, boxing, judo, karate, da irin koyon gudu ma, da irin hawan tsaunuka da itace, da kuma swimming, ninkaya kenan. Saboda akan samu wasu matsaloli waɗanda idan mutum bai da waɗannan skills ɗin, waɗannan horarwa ɗin, ko in ce fasaha kenan ko na kare kai, Ƙwarewa.
Ƙwarewa.
Kaga in yana da su zai iya taimaka ma kanshi kafin ya samu ɗauki na gaugawa. Shine muka ba da misali, kamar yanzu kana tafiya kawai mutum ya ƙwace maka waya ya ruga da gudu, bai ɗauke da ko tsintsiya, amma ƙila saboda ya fi ka ƙarfin jiki ko kuma yana ganin cewa kai ga ka wani ranga-ranga, saboda haka kawai sai ya ƙwace maka waya ko wani abu naka a hannunka ya gudu. Sannan muka ba da wasu misalai, kamar yanzu misali lokacin da aka yi ambaliyar ruwa a garin Maiduguri bara kenan, kusan shekara guda yanzu, mutane da dama sun salwanta saboda ba su iya ninkaya ba, ba su iya swimming ba. Mun samu labarin cewa akwai ma wata mata wadda mijinta ya yi tafiya amma ya bar mata mota a gida da ita da 'ya'yanta. Lokacin da abun ya faru, saboda bata iya tuƙin mota ba, rayuwarta da 'ya'yanta suka salwanta, wanda da ta iya tuƙin mota za ta sa 'ya'yanta cikin mota ta gudu da su zuwa anguwannin da ruwa bai shigo ba. To kaga abubuwan da yake magana kenan, mutane su koyi abubuwa da za su taimaka ma kansu, taimako na gauga. Amma ya yi magana cewa bai yi kira ga mutane su ɗauki makamai ba. Maganar ɗaukan makami, idan baka da hurumin ɗaukar shi, baka aikin tsaro, gwamnati bata baka dama ka ɗauki makami ba, to in kai kayi laifi. Ya faɗi wannan sosai.
Wannan kalmar ta kare kai da shi babban hafsan tsaron Najeriya ya yi magana ita ce watakila ta baiwa jama'a tunanin cewa gwamnati ta gaza ne, shi yasa take cewa jama'a su kare kansu gaba ɗaya. Ya za ka iya bambance wannan tunani na jama'a da kuma shi wato abin da shi Janar Christopher Musa ke nufi?
To, da turanci ya magana, mutane ne daga baya suka ta fassara shi da Hausa. So, in ka fassara shi da wasu sun yi mashi fassaran da mutane su kare kai, amma bari in faɗi da ya faɗa a turanci. Ya ce non people should possess non-combat skills to protect themselves. Ya faɗi non-combat. In ka ce non-combat, to kana nuna wanda bai shahi makami ba. Kana iya kare kanka da fasahohi Ko kuma in ce da dubaru waɗanda ba na ɗaukan makami ba. Shine na baka misali. Kaga boxing, kokowa, iya ruwa, tuƙin mota, shi kan shi zai taimaka maka wata rana ka tsira. To, maganar da ake yi kenan.
Wannan ba ya nuna gazawar gwamnati ba kenan, musamman ku jami'an tsaro?
Ba gazawa ba ce. A ƙasashe manya waɗanda suka ci gaba duka ana koya ma 'yan ƙasa waɗannan abubuwa, kuma ana encouraging ɗinsu, ana ƙarfafa musu gwiwa da su tashi tsaye su koyi irin waɗannan dubarun na kare kansu. Akwai ƙasashen da ma da moment kai shekara 18 ya zama wajibi gare ka je ka koyi waɗannan abubuwan.
Kamar waɗanne irin ƙasashe kenan, Janar, domin na san abin da mutane za su yi saurin tambaya ke.
Ba kamar a misali irin su Korea, irin su Greece. In baka irin in ka kai shekara 18 baka koyi waɗannan abubuwan, da ƙasar China, duk suna da waɗannan tsare-tsaren a cikin dokokinsu, sun ma sa shi ya zama doka. To, mu nan shawara muka bayar. A yana maganan cewa ya kamata ma a NYSC orientation camp, irin training ɗin da ake basu, ɗan faɗaɗa shi, a shigo da irin waɗannan hanyoyin yadda mutane za su samu su tsira da kansu. Ba wai yana maganan in an farma gari ba ne ku ɗauki ku je ku yi gaba da gaba da 'yan ta'adda, ba shi yake nufi ba.
Wannan magana da shi Janar Christopher Musa ya akan sansanin wato 'yan bautar ƙasa NYSC camp, wannan yana nufin kenan a nan gaba za a sa ran a ga an sanya harkar soji da dabarun sojoji da training na sojoji a wuraren NYSC ɗin wurin horon bautar ƙasa misali?
Ba dabarun aikin soja muke magana a koya mutane ba. Ba shi muke magana. Magana da muke yi, ya kamata su koyi dabaru waɗanda za su iya taimaka ma kansu, ba wai fannin aikin soja ba. Maganan tsari na aikin soja daban ne, ba kuma shi muke maganan cewa a koya ma 'yan ƙasa ba. Amma dai akwai wasu ƙanana ƙananan abubuwa wanda in ka koya za su iya taimaka maka. Kamar misali da na sha bayarwa, a Kano yanzu ana samun matsalan mutane suna zuwa suna criminal suna ƙwace mutane wayoyinsu. Kana tafiya sai mutum ya murɗe maka hannu ya ƙwace maka waya. To, kana aikin me? In kana da irin wannan skills ɗin, kai ma sai ka murɗe hannun shi ko ka bi shi da gudu ka kai shi ƙasa ka ɗauki ka anshi wayarka. Amma in baka da haka, za ka yi ta kallon shi bai da ko tsintsiya a hannun shi, amma sai ya ƙwace maka waya ya gudu.
Amma wannan ba kamar nauyi ba ne ba da ke kan ku jami'an tsaro kuka ɗauka kuka ɗaura wa 'yan ƙasa, kuma tsarin mulki da gwamnatin Najeriya tana biyan ku?
Yes, haƙƙin jami'an tsaro ne su kare mutane, amma kuma ka sani jami'in tsaro ba zai kasance kowane lungu, kowace kusurwa ta Najeriya ba. Dole ne mutane su ma sai sun fito da hanyoyin da za su taimaka ma jami'an tsaro. Amfani da waɗannan hikimomin shi kanshi taimako ne gare mu jami'an tsaro, kuma zai rage mana wani nauyi. Kamar yanzu misali maganan ƙwatar waya da ake hannun mutane. In mutane suka nemi hanyoyi wanda za su dinga taimaka ma kansu kahin ka kira ɗan sanda. Misali mutum ya ƙwace maka waya, kahin ka kira ɗan sanda ko ɗan civil defense ya zo ya taimaka maka, ɓarawon nan ya gudu. Amma in kana da naka special skills, kana iya kai engaging ɗin shi wannan ɓarawon da ya ƙoƙarin ƙwace maka waya ko kuma wani abu mai muhimmanci a gare ka.
Wannan kamar ka kawo misali ɗazu ƙasashen Koriya da Amurka da nan Jamus ma inda nake, ana koya wa mutane dabaru na kula da kai a matakin farko ko a ɓangaren lafiya. Wato kamar first aid.
First aid, kafin ka samu ɗauki, yes.
Yawwa, to da kuka kawo wannan shawara a Najeriya, jama'a da dama sun riga suna ba ta fasara daban-daban. Anya wannan bai nuna cewa kamar akwai jan aiki gare ku ba na wayar da kan mutane?
To, ka san mutane suna da damar su faɗi albarkacin bakinsu. Ba za mu iya hana su faɗi abin da suka ga dama ba, amma kuma alhaki ya rataya a wuyan mu mu hito mu yi bayani kamar da nake yi yanzu. An yi ma abun bahaguwar fahimta kan abin da ya ce. Kaga magana ce da a turance, amma kuma da aka tashi mata fassara da Hausa, sai aka yi mata fassarar da bai dace, babu shi cikin muhallin abin da ya ce. So haƙƙinmu ne, kuma za mu ci gaba da yi mutane bayani.
Mun kawo misalin ƙasashen waje daban-daban.
Wani zai ce to kila yayin da waɗancan manyan ƙasashen ake irin wannan, kamar a Najeriya in aka ce za a yi wannan, zai kasance kenan kamar an ba wa 'yan ƙasa damar ɗaukar wani mataki da kuma zai iya haifar da rigima a tsakaninsu.
Mu dai maganar da muke, ba mu ce mutane su ɗauki makami ba. Ɗaukan makami sai wanda hukuma ta lamunce ma. Maganar da ya yi ba ta da wani ambiguity. Magana ce straightforward. Mutane su tashi su nemi su koyi dubaru na tsare kansu, ba wai su je su ɗauki makami su je su faɗa da 'yan ta'adda ba, ba shi muke nufi ba. Kuma kamar da kake maganan cewa home solution ko? Yes, in ka duba shekarun baya, ai duk waɗannan matsalolin da muke da shi ba mu da su, sai dai mu ji su a wasu ƙasashe, sai gaya daga baya sun shigo ƙasashenmu. To ya zama wajibi gare mu, na yarda da kai cewa dole ne mu hito da dubaru na cikin gida domin mu ga mun kai ƙarshen wannan matsalolin tsaro da ake fama da shi. Abin da nake so ma in ƙara gaya ma mutane shine ranar Litinin mai zuwa dukkan shugabannin tsaro, Chiefs of Defense Staff na Afirka gaba ɗaya, za su taru a nan Abuja a zauna a gaya za a yi a matsayinmu na Afirka, nahiya haɗaɗɗiya, ya za mu hito da dabarun da za mu taimaka ma juna domin mu magance matsalolin tsaro da ake samu a wannan nahiya. Kada ka manta, 'yan ta'adda ba su da boda, ba suna operating, ba suna aikin ta'addancin su ba ne a matsayin boda, ta ko'ina suna iya shigowa. Za su iya shigowa ta kowace ƙasa, Afirka ta Yamma, Afirka ta Tsakiya, Afirka ta ko'ina za su iya shigowa. To shine shi CDS ya ga ya kamata a karo na farko Chiefs of Defense Staff na Afirka su haɗu, su zauna a tattauna, an kuma nemo masana na tsaro a duniya gaba ɗaya, ko kuma in ce a cikin yankinmu na Afirka, waɗanda za su zo su gabatar da takardu, za a tattauna a hito da hanyoyin da aka ga sun dace da Afirka, ba hanyoyi dabaru irin na ƙasashen Turai ko kuma wasu ƙasashe waɗanda ba cikin Afirka ba.
Janar Buratai Murabus shi ma ya ba da shawara, yake cewa akwai buƙatar a rufe iyakokin Najeriya, a samu 'yan bindigan nan a yi maganin su gaba ɗaya. Ya kake kallon wannan shawara?
Kafin ma lokacin, akwai kwanakin baya da aka yi fira da babban hafsan hafsoshi General Christopher Musa, wanda yake cewa a gina shinge, fence, a zagaye Najeriya, a yi blocking. Wato tashin hankalin na ka duba shine wayannan manyan sojoji ba ƙananan sojoji ba ne. General Tukur Buratai su ne suka fatattaki, lokacin shi ne suka fatattaki Boko Haram. General Buhari ya ce su koma can, kuma suka koma suka fatattake su. General CG Musa shi ma daga Borno aka ba shi wannan babban aikin. Saboda haka akwai abubuwan da suka sani da ba mu sani ba. Dalilin da nake cewa wannan maganganun su sun ma fi tsoratar da ni. Cewa wato sojoji sun ga cewa kai, abin nan fa kamar ya fi ƙarfin su. Bai kwantar mani da hankali ba wannan magana nashi. Babban soja da muka yi zaton da mun ganka cewa za mu je mu kwanta, ka ce kai ku fai ta kanku, sai soja sun zo. Soja sai su ɗauki kwana da kwanaki ba su zo ba. Za ku ba su kuɗi, trillions ɗin da ake ba sojoji, a ba jama'a su kare kansu. Wato abu ne wanda wallahi ya gwada cewa manyan sojojin nan sun yi ma ƙasar nan aiki. Kuma da gani suna magana ka san cewa a zuciyarsu suke magana. Janar CG Musa daga Kaduna yake, Janar Buratai daga Borno yake. Sun san yadda jihohinsu suke. Saboda haka in kaga sun fito sun yi magana, za ka ga a fuskar su cewa yadda abin ke ƙona masu rai. Yadda abin da ya nuna mani cewa fa ya kamata a zauna a ce abubuwan nan da muke yi, ta ya za mu canza shi. Amma maganganunsu ni bai kwantar mani da rai ba, da hankali ba.
Kamar a ƙasashe Amerika Inda ka zauna kuma kake son ido abubuwa da sauran ƙasashen duniya, ana da abin da ake kira first aid ko a harkar likita, da za ka je ka koyi dabaru ka ceto rayuwa kafin likita ya zo. Kamar baka kallon wannan shawara ta Janar Christopher Musa a matsayin shawara yadda 'yan Najeriya za su dan ba da gudunmawa kafin jami'an tsaro su zo su ceci kansu?
Eh, ƙwarai, to a ba su kuɗin su yi mana, da sanda za su yi, a ba su kuɗin a koya ma jama'a. Kowa na son ya kare kanshi, ya kare iyalin shi, ya kare al'ummar shi. Amma babban hafsan hafsoshin ƙasa ba zai je mana talabijin ba ya ce, "Ya jama'a, ku kare kanku." Ba ku muka ce ku kare mu ba, ku ake biya ku kare mu ba. Ku zo ku koya mana ko ku ba mu kuɗi mu kare kanmu. Gwamnoni suna cewa sun so bindigogi, sun so albarushi, sun yi menene, su ta rantsuwa, suna ta yawon banza, suna ta bushasha. Saboda haka in wani ganin nan magana gaskiya ake, ana son jama'a su kare kansu, a taimaka musu su kare kansu.
To amma me zai hana ku masu sharhi ku taimaka masu sojojin da wannan shawara suka ba da, ku kira ku ce to a zo a yi santoci, cibiyoyi da za a fara koyar da wannan abin maimakon suka?
Ba suka ba ne, ai sojojin sun san komi, sun san komi, sun san gaskiyar kuma. Sun san abin da al'umma za su iya, al'umma ba za su iya ba. Sun san kuma su abin da za su iya, abin da ba za su iya ba. To da haka ba suka ba ne. Abin da nake cewa sojoji su zauna su yi shi, abin da nake cewa dole malamai da sarakuna da dattijan wurare dole su shigo. Ba za ka je mana Malumfashi ba ka ce ko kai ku kare kanku. Ba ya kamata a je wurin sarki ba, a tara malamai, a tara sarakuna, a tara dattijai, a ce to ya za a yi, ya za mu taimaka ya. Amma babban hafsan hafsoshi ya shiga talabijin yana cewa, "Kai, ku fa kare kanku," yana gaya mana cewa su ma fa sun gaza ko sun gaji. Saboda haka a bar irin wannan maganganu, a shiga a yi a koma daga wannan ɓaɓatun da ake Abuja, a koma cikin jama'a, a nemi sarakuna da malamai. Gwamnoni nan masu surutun banza suna ta ce mana su yaƙi za a yi, su menene, a kira su a ce da Allah ku yi mutane shiru. A zauna a ga yadda za a kawo maslaha. Amma wallahi Malam Zaharaddin, wannan abun Janar Buratai ya taɓa cewa za a shekara 20 da wani abu ana wannan. Ya ce dan ba a yin shi, dole a shigo da kowa. Babu yadda za a yi gwamna ya zo jiya ya ce ya san komi, shi kuma ke da kuɗin, ba zai yi da sarki ba, zai yi da dagatai ba, ba zai yi da malamai ba, zai yi da dattijai ba. Sai ya zo ya taimaka rantsuwa yana ta yawace yawace, ya ce kuma za a samu tsaro, kuma ya bar al'umma cikin talauci, babu abinci, cikin yunwa, ba yara ba su da aiki, komi komi ya taɓarɓare. Sannan sojoji a kira su su gyara ɓarnar da kuka yi. Wato duk sojoji, aikin soja abin da suke yanzu gyara ɓarnar da 'yan siyasa suka yi. Ba soja zai kawo mutane abinci ba, ba soja zai gyara asibitocin ko titi ko ba yara aiki. To abubuwan nan da kira su ne ke haddasa, su ne ke assasa rashin zaman lafiya. In ba gyara su ba, kawai za a yi ta so bindigogi da jirage ne, ba inda za mu.